Cewar yau gashi ina alaƙa da wata mata, amma har alaƙan ya yi ƙarfin da ba mu iya cutar da wani a tsakaninmu. To me yasa ba za mu iya tafiyar da duk rayuwarmu haka ba? Kowa in na je gidanka ina da yadda in saki jiki, yanzu ga nama na kawo maka, na tabbatar za ka ci, baka jin komai a ranka. To why not ni in je gidanka kai ma ka bani ba zan ci ba? Why should? Ka gani ko? In je da kwanci, in na je anguwarka, in ma bacci zan yi in zama na gaza, ba wani tsoro, ba wani tsoro. Me yasa ba za mu dawo da alaka mai kyau irin wannan ba? Mun yi magana muka ce me yasa mutum na tafiya on his way to Jos, zaka gan shi kawai akan hanyar Kafanchan ko a hanyar ina ne, kawai dan dai kawai kana ganin ba addinin ku guda ko ba kabila ku ba, ka kashe shi akan wani dalili? Me yasa mutum zai fito daga hanyar Marabar Jos dan kawai kaga addinin ku ba guda ba ko kabila ku ba guda ba, shi ma ka ce ka kashe shi? Duk wanda aka kashe shi ba tare da haƙƙi ba, ranar tashin alƙiyama idan Allah ya tashi wannan, ya ce bi ayyi dhanbin qutilat, me kai mu wanda ya kashe ka ɗin nan, kai me kai mishi? Sai kana da amsa da zaka gaya ma Allah? Baka da amsa, tunda kai bai maka komai ba, shi akan hanya yake, ka kashe shi akan wani dalili? Kuma shi dan adam ginin Allah ne, Allah ya la'anci duk wanda zai rusa mai gini. Allah shi gina abin shi. Kai ka auna da kanka a ce ɗanka da kake matuƙar so, haka wani zai kashe shi, how are you going to feel? Mu ba 'ya'yan Allah bane, mu bayan Allah ne. Amma ya kake tsammani Allah ya yi halittar shi don amfanin shi, don bautarsa, kai ka zo ka kashe mishi abu? Ko ba za ka auna da hankalin kanka ba cewa okay, to yanda zan kashe shi, ina ne in ni ne za a kashe, how will I feel? Will you like to be killed? Why should you kill somebody? Why should you kill somebody if you don't have to? Ya za ka ji irin humanity ma kawai mu kashe shi, ku kashe shi for what? For what? Me yayi muku? Me yayi muku? Kuma wala duk mutumin kirki, ko a musulmi ko a kirista, wala ba zai kashe mutum ba. I'm telling you the fact ne, malam. Wani ina ga maka to be sincere ne, malam. Duk wani mutumin kirki na Allah wanda ke jin tsoron haɗuwar shi da ubangijin shi, yana jin tsoro akan Allah ya tsaya gaban Allah ya ce wani nan da ka kashe shi, for what reason? Tunda ba a kashe mutum sai akan wani dalili na shari'a. Ya kashe wani, a kashe shi in ji hukuma, ba in ji ka kai ba. In ya yi laifi, a kai ma hukuma ta mishi hukunci, ba kai ba. Amma in ka kashe shi, akan wani dalili? Akan wani dalili? In ka kashe mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gaya muku a wancan hira cewa duk wanda ya kashe kafirin amana, tafiyar shekara 500 ne, ko ƙanshin aljanna ba za ka ji ba balantana. To a kiristanci fa menene hukuncin kaga mutum musulmi ya fito yana tafiya kawai ka kashe shi, bai yi maka komai ba, ka san shi bai san ka ba? Allah ya ce ai haka? To me yasa muke muna biye ma sharrin shedan da sharrin azzalumai? Wannan yana daga cikin abubuwa da darasi wanda ni gaskiya zan iya cewa haɗuwa ta da Maryam Sallau alkhairi ce, ta ba mu wayewa.